Bismillahirrahmanirrahim. Adil kashi na 27. Mun tsaya daidai inda idanuwa da suka yi laushi ya ɗora mata a sanye ya furta idanuwanta da suka yi yaushi ta ɗora masa a sanye ta furta, "Abdallah, kar ka ɗaga min hankali." Murmushi ya yana kallon ta ya ce, "Kuka kika yi?" Da sauri ta ɗan zaro ido tana kallonsa ta ce, "Kuka kuma?" Kai ya gyaɗa yana kallonsa, sai ta yi murmushi ta girgiza kanta ƙasa-ƙasa ta furta, "Ka je gida please, ka kula min da kanka. Sai idan kin min alƙawari za mu yi waya," ya faɗa yana turo baki. Hakan ya sa ta yi ‘yar dariya ta ce, "Za mu yi waya da kai ɗan saurayina." Yana dariya ya girgiza kai ya ce, "Allah akwai maganar da ba mu gama ba kuma bai kamata ba kya son surutu ta waya, please ki shigo." A dole ta buɗe gaban motar ta shiga ta zauna tana sauraron sa. Yana kallon ta ya ce, "Dangane da maganar yarinyar da na taɓa yi maki magana a lokacin da nake Maroko ne. Angel, kin ga na faɗa miki ina da matsalar haihuwa. Kin san da wannan ko? Shi ne nake tsoron zaman mu ba yara na iya saka ki a damuwa. Kin amince mu ɗauko ta?" Shiru Rauda ta yi tana nazari. A natse ta dube shi ta ce, Da ka ga ban nuna damuwa akan maganar rashin haihuwarka ba, don ni ma ba na son na haihu Abdallah, ba na son haihuwa saboda yadda duniya ta zama. Ƙwarai akwai na kirki ciki a duniya, sai dai masu muguntar sun fi yawa. Ni idan aka bar ni ba zan iya rabawa kowace halitta na a matsayin wacce zan iya kukan jini idan ana yi bayan mutuwa ba. In aka zalunta da na yi Abdallah. Ina da ciwo mai girma da aka haifar min wanda ya saka min tsoron haihuwa. Ina tsoron na haihu na tafi na bar abin da na haifa ya fuskanci makamanciyar rayuwa. Da da hali da ka bar ta a hannun da za ta rayu ta ji daɗi, ka yi mata dukkan abin da ya dace na rayuwa amma kar ka ba ni. Ta ƙarashe tana sadda dubanta, don sam ba ta so ta yi kuka a kan wannan maganar. Ya jima zuciyarsa na tsinkewa, ya jima yana jin zafi a ransa na tashin hankali, kuma har sai da ya ayyana kalmar Allah ya saka mata a ransa. Sannan ya furta, "Ki yi haƙuri, ba hakan zai hana ki neman farin ciki ba, yara su ne farin ciki, yara su ne kwanciyar hankali, idan har ba ki haihu ba in Allah ya sa kana da damar ɗauka ka riƙe, ka ɗauka ka riƙe, Allah shi yake da komai, dan iyayenka sun rasu sun bar ki da baya nufin ke ma za ki rasu ki bar taki. Komai na Allah ne Angel, ki yi haƙuri kin ji?" Kai ta gyaɗa a hankali ta buɗe motar ta juyo tana kallon sa. A tausashe ta ce, "Ka huta lafiya." Kasa amsa ta yi har ta fita ta tsaya tana kallo. Ya juyar da motar ya fice ya rufo sannan ta juyo tana ta tunanin Allah ya sa yanzu Hajiya ta koma ɓangarenta. Dan an ce za su yi zama ita da Ba da Yusuf. Kuma tana matuƙar son yi masa godiya, wallahi har a ranta take son yi masa godiya na irin yadda ya kula da al'amarin uncle ɗinta. Kai komi ma ya dace a ce ta yi godiya, sai dai bata san ta yadda za ta same shi ba yanzu. Rabonta da shi tun a kicin ɗin nan, bayan nan ba su kuma haɗuwa ba, bata san lokacin shigowarsa ba da fitarsa ba. Amma yanzu tunda ta ga masu tsaron lafiyarsa a can tsaitsaye ta tabbata yana ciki. A nutse take tafiya har ta kama ƙofar falon ta shiga, da sallama ciki-ciki tana lumshe idanuwanta saboda sanyayyen ƙamshin da ya shige mata hanci da sanyin da ya daki fuskarta da hannayenta. A hankali ta ɗora idanuwanta a bayansa. Saboda irin tsayuwar da ya yi hannuwansa waje 'yan kunnuwansa, ga dukkan alamu waya yake yi. Kasa gaba ta yi ko baya har sai da ta ga alamun zai juyo ta ɗan motsa a hankali amma kuma bata ƙaraso ɗin ba. Har ya juyo yana waya ɗin, sai dai idanuwansa na sauka a kanta ya yi shiru da maganar da yake yi tamkar ana ƙwata a bakinsa don ransa a mugun ɓace yake. Domin zaman nan da aka yi na fada, an faɗa masa ne tarewar da zai yi nan da sati 2 dole zai tare da mace a matsayin matarsa. Da kuma bikin yarinyar nan komi, don bikin sarauta mace aka ce zai tare da ita wacce ta zamto zaɓi ce daga Hajiya, tunda da ranta dole za ta zaɓa masa matarsa ta farko kamar yadda suka yi, da a ce ta rasu ne sai mahaifiyarsa ta zaɓa masa. Kansa ya ɗauke ganin ta juyo ta sake zuba masa ido a karo na biyu. Ta ƙi ɗauke dubanta a kansa ya ci gaba da maganar har ya gama ya kashe kiran ya wurgar wayar saman kujera sannan ya ƙarasa ya zauna yana ji tamkar kansa zai fashe don ciwon kai.
A sanyaye ta ƙaraso inda yake zaune, ta farko ta zauna saman kujera nesa da shi kaɗan, sai kuma ta sassafto ƙasa ta ɗauki ta duƙa jikin kujerar a taushe sosai, "Barka da warhaka, Malik." Shiru da ta ji ya saka ta ɗagowa a hankali ta kalle shi, ta ga yana nan ɗin, amsawar ce bai yi ba, don haka ta sake mai da kanta a taushe ta ce, "Dama ina son na yi godiya ne. Allah ya saka da alkhairi, na gode, na gode, mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi irin yadda ka fito da Abba na kai shi asibiti." Rauda, ya furta a can ƙasan maƙogwaronsa, wanda ya sa ta ɗagowa da sauri saboda irin yadda amon ya ratsa dukkan sassan jikinta. Idanuwansa da ke lumshe ya buɗe a kanta sun yi jajir, ya watsa mata wani kakkausan kallo. A kausashe ya ce, "Ki ɓace min daga gani." Da sauri ya sake zubar masa ido, ganin kallon da yake yi mata ya saka ta sake dubansa, ta ƙi tashi ɗin dan sai ta ji ƙafafuwanta sun mutu murus don tsabar tunani me ta yi masa ya yi mata haka. Katse mata tunanin ya yi lokacin da ya miƙe hannayen nan nasa da ke da girma irin na ƙarfafan maza ya dunƙule ya ƙaraso inda take. Hakan ya sa da sauri ta yi zaman 'yan bori tana riƙunƙuma jikinta saboda mugun tsoron da ya kama ta na kar a je a dake ta. Rai ɓace ya ce, "Na ce ki fita daga idanuwana, ki fita a idona, ki fita a rayuwana tunda ke ba kya ji, ki tashi ki bar nan." Ya idasa faɗa da ɗan ƙarfin da ya saka Ba da ke ɗakin Ma miƙewa da sauri ya fito, Ma na bin sa a baya, ita ma kuma a lokacin da sauri ta miƙe tsaye jikinta na rawa ta juya da sauri ta yi ciki tana kuka. Kuka na ƙwace mata wanda za a saka mata wuƙa a wuya ba za ta taɓa cewa ga takamaiman abin da ya saka ta kukan ba. Idanuwan da ya biya da su ya rusuna a saman leɓɓansa ya furta, "Rauda, kar ki kawo min garaje a duniyata Rauda, kar ki yi abin da zan tsane ki." Ma da ke tsaye dab da Ba suna kallon sa gabanta na faɗuwa da abin da suke gani a idanuwansu ta buɗi baki ta ce. A tausashe sosai Ma ta ce, "Yusuf, me yake faruwa my life?" A hankali ya sake duban mahaifiyarsa da mahaifinsa da ke tsaye suna kallonsa. Kansa da ke sarawa ya ƙara rirriƙewa ga gumi na haɗawa. Da ƙyar ya iya rintsa idanuwansa ya sake buɗewa. Yanzu ba da ƙarfi yake magana ba don burinsa ya sauke abin da ke ransa sannan ya nufi ɗakinsa. Yana kallon Ma ya ce, "Yaya za ku ɗauko yarinya matsayin 'yar cikinku ku ƙyale ta tana abubuwan nan? Ita shi kenan ba ta da lokacin kula maza ne? Zance fa ta fito daga motar namiji a irin wannan lokacin. Mace ce fa, shi kenan ita ba ta da kamun kai?" Hankali tashe Ma ke kallonsa, Ba kuma sai ya haɗa hannayensa, shi ma nasa hankalin a tashe amma kuma na Ma ya fi nashi tashi. Ma na kallonsa ta kashe su da faɗin, "Subhanallah, wai wacce baby? Ni tun da nake ban taɓa ganinta da wani bayan Abdallah ba, ko wani ya zo wajenta ba ni da labari." Da mamaki yake kallon Ma ya ce, "Shi ɗin muharraminta ne da zai ringa zuwa lokacin da ya ga dama?" Mamaki Ma ya ƙaru, ta yi gaggawar faɗin, "A'a, a'a Yusuf, a'a fa. Abdallah ai ba ko da yaushe yake zuwa ba, kuma yanzu da aka saka ranar aurensu ai shi kenan ya gama zama ɗan gida." Ikon Allah kawai ya tsaya kallo kafin ya girgiza kansa ya nufi ciki. Da sauri ta ɗago ƙafarta da nufin bin sa, Ba ya riƙe mata hannu, da hannunsa ya mata alamar kar ta je ta bi bayan shi. Yusuf ya ka tabbata dan Ikon Allah kawai da sauri Ikon Allah kawai ya tsaya kallo kafin ya girgiza kansa ya nufi ciki. Da sauri ta ɗaga ƙafarta da nufin bin sa. Ba ya riƙe mata hannu da hannunsa yana mata alama kar ta je ta bi bayansa. Ma kam abin na neman fin ƙarfinta ya yi, don kar ta iya komawa ta nufi ɗakin su Rauda. Ba na shiga ya wuce bedroom ɗinsa. Zaune ya same shi bakin gadonsa yana riƙe da kofin da ya jiƙa maganin ciwon kai. Don yana shiga ya ɗauka ya wurga cikin kofin ya zuba ruwa yana jira ya narke ya sha. Ka tabbata don kawai yarinyar ta je wajen mijin da za ta aure ta cikin gidan nan ne ranka ya ɓaci haka, ko kuwa ɓacin ran maganar Hajiya ce ta shafe ka? Ko akwai wani abu a ƙasa wanda ya dace na sani tun wuri ko zan iya magance shi? Ba ya faɗa bayan ya tsaya yana kallon Yusuf. Yusuf ya ɗago yana kallon Ba a hankali don yarinyar da ciwon kan ya kama masa har da ido ya ce, "Abin da ta yanke ai na san dole zai yi biyayya, babu abin da Babu wani abu a ƙasa. Ba ya sake zuba masa ido sai kuma ya girgiza kai a tausashe ya ce, ko ma menene ya dace ka kula ka san me yake kai ka wannan maƙurar. Ban saba ganin ka haka ba, ba ka iya fushi ba son. Murmushi ya ƙaro yana sake duban Ba, a hankali ya furta, "Insha Allah." Daga nan Ba ya juya ya fice don sam ya ƙi ba shi damar su yi firar nan, sai dai abin da ke can cikin zuciyarsa na neman lalata farin cikin da yake ciki har na firar da suka yi da matarsa. Domin tun da ya shige ya zauna yana zayyana mata abin da yake faruwa, ya so ya bata haƙuri da bakin cewar ba daga shi ba ne hukuncin zaɓa wa Yusuf macen aure ta fari, kuma ta kwantar da hankalinta insha Allah ya san Hajiya za ta zaɓa mata wacce ta dace. Sai ta hana shi yin wannan, ta nuna masa to meye a ciki dan Hajiya ta zaɓar masa mace, ko shi ba ta tunanin idan zai bijire domin faɗan da su ke yi baya nufin baya son Hajiya ba. Yusuf na son Hajiya fiye da tunanin Bawa, dan saɓanin da suka samu kuwa ba shine zai durƙusar da soyayyar da yake yi mata ba. Irin wannan halayyar nata da suka ƙara sa ta siya zuciyarsa suka saka ya zamto baya iya daina son ta da ƙaunarta ne. Yanzun ma ta gwada masa shi ya san ita ɗin dai mai kara ce, mai haƙuri ce, mai biyayya ce, sai ga wani gagarumin abu da ke iya rikita masu lissafi na neman kutso masu. Ya Allah, ka ƙaryata abin da nake zargi, domin idan har haka ne ban san yaya zan iya kawar da kai ina kallon Malik ya shiga wani hali ba, hakan kuma ba zan so na yi wa 'yar mutane dole ba. Ita ɗin amana ce a wajena, abar a tausaya mata ce, ita ma 'ya ce, tana da nata zaɓin kuma tana da ra'ayin a raba ko ma mene ne ka daidaita min cikin salama. Da wannan ya je ɗakin Ma ya zauna saman kujera yana jiran dawowarta. Ba na nufar ɗakin Yusuf, Ma ta nufi na su Rauda da sauri don yanayin da ta fice tana kuka sai da ya mugun ɗaga mata hankali. A lokacin da Ma ke ƙoƙarin shigewa bedroom ɗinsu, ta ji muryar Salima na faɗin, me yasa duk abin da ya shafi yayanmu ke mugun ɗaga maki hankali? Wani lokacin sai in ga abin bai kai a yi kukan nan ba, sai na ga kin yi kuka kamar za ki sheƙe. Shin a nan menene abin kuka haka Rauda? Haba Rauda, ta yiwu fa kin same shi ne lokacin da yake cikin ɓacin rai shi yasa abin ya sauka kanki, ba wai don ya tsane ki ba. Rauda, yaya za a yi ya tsane ki fi sabilillah? Ga mamakin Ma duk irin abin da ke faruwa tana jira ta ji maganar ne daban. Sai ta ji muryar Rauda a sanyaye sosai tana faɗin, Salima, kin tabbata bai tsane ni ba? Ita ma Salima sai ta gaza gane komi, kawai ta yi sororo tana kallon Rauda har ta ajiye wayarta ta miƙe ta nufi bayi. Don ganin Salima ta ƙi bata amsa ranta sai ya ringa sosuwa. Haka kawai ta ringa jin ɓacin rai kala-kala a zuciyarta da tarin jin haushin Abdallah, ko saurin me yake mata da zai sa a yi mata aure yanzu-yanzu? Ita fa auren ne kansa take ganin bata wani shirya ba. To ta bar wa Abdul wa yake nufi? Lalle ma sam baya tunani shi kam. A hankali Ma ta juya ta shiga ɗakin ta nufi ɗakin ta jiki a mugun sanyaye. Tana shiga ta ga Ba zaune, da sauri ta ƙarasa inda yake zaune dab da shi tana kamo hannayensa ta ce, na shiga uku. Ka san tare muka san su ko? Tun yaushe suka san juna? Na shiga uku Ba. Kar dai, kar dai. To amma kuma in har akwai wani abu tsakaninsu ai da na sani ko? Ai ba za su ƙyale har a saka auren ba ko? Wayyo Allah na, fushin nan na Yusuf ba a banza ba, ni kam ba a banza ba. Ba ya sauke ajiyar zuciya a natse ya ce, na yi iya yi na ya nuna mun ba komi, ban san wane iri ba ne Yusuf. Please ki tambayi ‘yarki cikin hikima idan akwai wani abu su faɗa mana tun wuri, don ba na so a zo a haɗa min tunani a yanzu balle na iya bari wani abin ya rikita masa lissafi ba sai in ya fi ƙarfina. Ma da ke dafa kai cike da zulumi, ƙarshe daren nan wani iri suka kwana don kowa da tarin tunani ya kwanta har kiraye-kirayen sallar asubahi ya saka kowa kama gabansa don gaisar da Ubangiji. Kamar yadda ta saba zuwa gaishe da Ma tun da dugu-dugu kaɗan kaɗan hakan ne yau ma ta je da duka gaban Ma ta gaishe ta. Har za ta miƙe ta sake komawa ta zauna sai da Ma ta gama abin da take yi ta fuskance ta. Da yanayin kula sosai ta ce, "Baby, yau ma zan sake yi maki tambayar da na yi maki sau uku a baya. Idan ina son amsa ta ƙarshe domin haƙƙin haka a wuyana yake, ki faɗa min kina son Abdallah sosai za ki iya rayuwar aure da shi?"
Rauda ta lumshe idanuwanta da suka yi mata nauyi, a hankali ta gyaɗa kanta, murya a raunane sosai ta furta, "Ima." Ma ta tsura mata ido, haka kawai take ji a ranta abin da take faɗa ba gaskiya abin da take son faɗa ba ne. Sosai take son tambayar ta da gaske ba komi tsakaninta da wani bayan Abdallah, amma ta gaza. Don haka ta sauke ajiyar zuciya a sanyaye ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi, daga yau mai gyara za ta zo a fara gyara min 'ya. In sha Allah. Je ki huta, kafin anjima zan kiraye ki mu shiga kicin mu fara girkin Larabawa." Miƙewa tsaye tana jin idanuwanta sun ciko da ƙwalla ta juya ta fice. Ma kuwa ta raka ta da kallo tamkar ta ce ta zo nan, ƙarya kike yi, ki faɗa min gaskiya, sai dai ta gaza don bata san yaya za ta hau yarinyar ta faɗa mata ba. Tana ƙaunarta, tana jin tausayinta sosai a rayuwarta. Kasancewar duk corridor ne kafin a fito falo ƙarami, sannan ta nufi corridor ɗin a ɗakin Salima ya sake corridor ɗin a tafi ɗakin Salima ya saka take tafe a hankali har ta zo dab da fita daga corridor ɗin ta ja da ƙarfi. Ta ja da ƙarfi. Ƙirjinta na mahaukacin dokawa. A hankali ta sadda kanta daga kallon tsararan rawanin da ke zagaye da ni'imtaccen fuskarsa. Jikinsa ɗauke da manyan tufafi na dakarun sarakan sarakai masu aji. Sarakai masu 'ya'yan banki, suturarsu kaɗai abin girgiza zuciya ce, balle idan Allah ya halicce su da izza da kwarjini. Kallonsu na haddasa danshi a ido da buguwar zuciya ko da ba ka so ba. Girmama su ya zame maka dole saboda Allah ne ya ba su wannan abun. Kana da kanta ta sadda da yake kallo kafin ya bi 'yan yatsun da take ɗauke da jan lalle da kallo. A hankali ya furta, "Rauda." Gabanta ya sake faɗuwa, ta ɗago dubanta a raunane ta saka cikin nasa. Idanuwansa ya janye kaɗan daga cikin nata ya furta, "Ya yi kyau." Jikinta ta ji ya fara rawa, tsigar jikinta na tashi, gumi na son wanke mata fuska. Da sauri ta sadda kanta don ba za ta iya duban idanuwansa ba. Sai dai bata tsira ba, domin ɗaukar da kan da ta yi ba shi ne ya raba ta da shi ba, har sai da ta ji amon muryarsa wannan karon dab da ita ya sake furta, "Rauda." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta faɗa a hankali saman leɓɓanta. Ƙirjinta na ta bugawa da ƙarfi. Sosai ya karanci abin da ta furta, amma bai sace mata gwiwa ba to shi meye kuma ya rage ta ce masa? Wannan ai tabbatacciyar kalmar ta maimaita don ta ce daga Allah muke, gare shi za mu koma. Ta fa taɓa ce masa shaiɗan har ta nemi tsari da shi fa ko? A hankali ya haɗiye yawun da ke son busar masa da maƙogwaro, ƙasa-ƙasa ya furta, "Na ce ya yi kyau, Rauda." Idanuwa da ke cike da ƙwalla ta ɗago ta saka cikin nasa, da ƙarfi ta ja numfashi ta sauke, sannan da sassauta dubanta da ɗan ƙarfin ikon Allah ta sakar masa zafafan harara. Sannan ta ja baya ta yi tsaye haɗi da duƙar da kanta, zuciyarta na tafarfasa. Bata san me yasa ba, gani take babu wanda ya taɓa wulaƙanta ta irinsa. Ita a yanzu gani take kamar baya jin tsoron Allah, ashe shi aure ma zai yi nan da sati 2. Tir! Tir da wannan hali, tir da fitinannen hali. Kuma tana tausaya matar da kuwa ta iya ganganci, aikin banza. Allah ya sa a ɗaura masa huɗun a tashi ɗaya kowa ma ya huta. Ita fa dama tun da ta ga idanuwansa ta gane za a yi biye-biye a nan, shi ya sa ta zaɓi auren Balarabe, don yanzu ko Bahaushe ka shige tsaf zai maka kishiya, ita kuma ba za ta taɓa zama da kishiya ba, ba ta so, ba ta so, ba ta so, aikin banza, wai aure zai yi, hum. Ta tsuma a tsaye yana kallonta kafin ya taɓa baki ya yi ciki shi ma yana jin wani tuƙuƙi na kama masa rai. Shirme kawai, kar ma ta yi maganar mana. 'Yar can gwara ma a yi mata auren nan ta tafi kowa ya huta, don ta gallabi kowa da kowa a gidan nan sai rashin kunya da rashin girmama manya, aikin banza. Ƙunshin ma bai yi kyau ba ne ba, kawai dai ya ɗan haska hannun ne kuma sal ba a yaba da wani abun ba, shi ne Dalla shigowa ya yi ya gama sannan ya wuce wajen tsohuwar su gama magana ta ce tana neman sa. Juyar da kai Rauda ta yi ta wuce, kar ma ana korarta ta nufi falo babba tana sake turo baki da maganganun a ranta da jin haushi. Ita kuma ta yi alƙawari ita da shi sai ido tunda dai haka yake. Bai jima ba ya fito ya fice da jama'arsa suka nufi ɓangaren Hajiya Babba. Suna zuwa suka tsaya a wajen ya shige don baya shiga wajen su da su. Yana shiga ya tadda Hajiya na magana ranta ɓace tana faɗin, "Kin ga, ki tashi ki tafi ciki Ko ki koma ɓangaren ku, don bana son fitina, bana son fitina. Ki cire wannan tunanin a ranki, don abu ne da ba zai yiwu ba, ba tsanarki na yi ba, ba kuma hamayyarki nake zagi ba, amma ba zan taɓa yin haka ba. Kin ga, tun a kawo min hotunan waɗanda zan zaɓa masa. Na ba zai yiwu ki kawo min wannan maganar ba, tashi ki shige ciki na ce. Hajiya ta faɗa a tsawace. Hakan ya sa ta miƙe da sauri ta nufi ciki tana fashewa da matsanancin kuka da tarin baƙin ciki haɗi da alwashi ta bar wa ranta, don ba ta tunanin za a yi macen da za ta zauna da Yusuf in dai tana raye. Murmushi ya yi ya ƙarasa shigowa yana sallama ciki ya ƙaraso ya zauna ransa yana ayyana, Hajiya Nana, na faɗa maki sai na gallabe ki, ki jira ni. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.